Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 53. Wani irin abu Rahama ta ji kamar ta zauna akan ƙaya. Ta miƙe tsaye sai ta ji ɗakin yana juya mata. Bata san lokacin da waya ta subuce daga hannunta ta faɗi ƙasa ba. Cikin jirin ta fara taka ta nufi ƙofar ɗakin tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So take ta fita ta je gurin sauran 'yan uwanta kar ta rasa ranta a ɗakin ita kaɗai. Kamin ta kai ƙofar ta faɗi ƙasa ta ƙwala wani irin ihu. Sai numfashi take sama-sama. Jin ihun ta yasa kowa ya taso da gudu suka nufo ɗakin. Ata. Yana shiga wanka ni kuma na ɗauko tsintsiya na share ɗakin. Ina fitowa falo da sharar sai gashi ya fito ɗaure da tawul a jikinsa. Ya tsaya a bakin ƙofa yana kallo na. Ni ma kallonsa ne. Ganin bai ce komai ba yasa na ce har ka gama wanka? Bai ce min komai ba sai ma ƙara haɗa fuska da yayi. Tunani na tsaya ina yi. Ni dai na san kamin ya shiga wanka ban masa wani abun ba. Kusan matan da aka ɗaura mana aure Aliyu bai taɓa yin fushi da ni ba. Amma yadda na ga ya haɗe rai na san ba lafiya ba. Kallon jikina ne duk da na san jikina bai da wata matsala. Domin ni kaɗai ce a falon ba tare da kowa ba balle ya ce wani ya ganni babu hijabi. Wani abin ne ba daidai ba? Na tambaya ina turo baki kamar ni ma an min wani abin. Yanzu idan ba don neman magana ba meye na ɗaukar tsintsiya ki yi shara? Daga nan kuma ki ce za ki mofin, ki wanke-wanke da wasu abubuwan ko? Na san halinki ai. Kuma can da da kike ke kaɗai biki ba sai yanzu da kuka zama ku biyu? Ina yi aiko lokacin. A gidan momi ko? Tun da aka miki aure kin taɓa shara? Sai yanzu za ki tsiro saboda neman magana? Idan na ce ki daina kuma ki fara min gardama? Jefar da tsintsiyan nai. To na daina, na ga gidan duk yayi datti ne kuma babu mai sharewa. Da muka dawo haka kika same shi? Kin san lokacin da ake shigowa a share ko a goge ne? Na rausayar da kaina. Wuce ki wanka. Za mu je mu yi wa mama barka da tashi, kuma za mu koma asibiti gurin likita. Me zai mun? Zan siyo magani a can, kuma ina da buƙatar ganinsa don ya faɗa miki abubuwan da za ki riƙa yi da wanda za ki riƙa ci. Gara kunnen ki ya ji, tunda ni kin raina ni. Idan na ce ki daina sai ki riƙa ƙoƙarin yi. A'a ni fa ban raina ka ba. Za mu gani ai. Ya faɗa yana jan kumatuna ba tare da ya mun murmushi ba. A dole na koma ciki na yi wanka na shirya kamar yadda ya buƙata. A tare muka fito da shi yana kallon yadda nake tafiya. Wataƙila so yake ya ga na sauri ko na yi wani abun ba daidai ba ya ce da gangan nake saboda ina da ciki. Shi ya buɗe min motar na shiga sannan shi ma ya shiga ya zauna. Sai ya kai hannunsa bakinsa yana karanta wani abu da ban san ko menene ba. Sannan ya sa ɗaya hannun nasa ya ɗaga hijab ɗina, ya buɗe rigar da ke jikina ya shafa min addu'ar a ciki. Sannan yawa motar ki, dama tuni mai gadi ya daɗe da buɗe gate ɗin. A hankali ya fara tuƙin har muka fito daga cikin gidan. Na yi zaton gidan za mu fara zuwa sannan mu wuce asibitin. Amma sai ya fara zuwa asibitin. Sai dai ba wancan ba domin wannan wani babba ne sosai. Ga ma'aikata ta ko'ina abin gwanin ban sha'awa. Fayil aka buɗe min sannan ya sake tambaya ta ko ina jin wani abun bayan wanda na faɗa mishi jiya. Ni ba na jin komai. A nan ya sake rubuta wani abun a wata farar takarda ya miƙa wa Aliyu. Ka ƙara mata da wannan, wannan kuma result ɗinku ne na jiya. Congratulations. Aliyu ya yi murmushi yana kallo na. Ni ko kunya ta rufe ni na yi ƙasa da kaina ina ta wasa da 'yan yatsuna a cikin hijabi na. Dakta ka faɗa mata abin da ya kamata ta yi da wanda bai kamata ta yi ba da kuma wanda za ta riƙa ci. Aliyu ne ya buƙata da kansa. A take likitan ya fara lissafa min irin abubuwan da zan riƙa ci da kuma aikin da zan riƙa yi wanda ba mai wahalarwa ba. A'a dakto, ni fa ko bokitin ruwa bana so ta ɗauka, balle wani shara da wanke-wanke. No, ai aikin yana da kyau, amma kar ta yi na kashe kai ne. Kai ko fa na raya kai ba za ta yi ba, balle wani na kashe kai. Ina, ciki fa aka ce. Aliyu ya faɗa yana nanatawa. Shi kuwa likitan sai dariya yake. Ni dai gaba ɗaya kunya ta gama kama ni har bana iya ɗaga kaina. Taso mu je. Tashi ne ina tafiya cike da kunya. Shi kan tuni ya kai bakin ƙofar har ya buɗe min yana jira na na fito. Sai da na fita sannan ya fito. Ba ko kunya ya kama hannuna zuwa gurin motarsa. Da kanshi ya buɗe min motar na shiga na zauna sannan ya rufe ya zagayo gefensa ya zauna. Tuƙin mota yake amma gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa na kaina. Minti 2 ko 3 sai ya kalli inda nake. Kina son wani abu? Kina jin wani abu? Ya yi min wannan tambayar ta kai sau 8 kamun mu isa gidansu. A harabar gidan ya faka motarsa, har na kai hannu zan buɗe sai ya danna wani ɗan abu da ke gefen murfin motar. Take motar ta rufe. Kallonsa ne sai ya fara min magana a nutse. Kin dai ga cikin mutane ne. Ba na so ki je ki ci wani abin da zai lalata miki ciki, ko ki ci da yawa, ko kuma ki ci yaji, ko kuma ki zauna da yunwa. Da ma mama ce kaɗai ko ammi to zan iya miki magana.
Amma a gaban su mama, yana nufin Nana, ba zan iya miki magana a gabanta ba. Don Allah ki kula da kanki. To, I love you. Ya faɗa sannan ya cire abin, ni kuma na buɗe murfin motar na fito. Ɓangaren Ammi na nufa sai na ji ya kira ni. Baby na, za mu fara zuwa mu gaishe da mama ne. Jiyowa ne na ƙaraso inda yake tsaye ba tare da na ce masa komai ba. A tare muka jera muna tafiya har zuwa ɓangaren mama Fulani. Yana ta kallon yadda nake tafiya kamar mai ƙirga yadda nake takawa. A falo muka samu mama Fulanin zaune kanta sanye da hular wanka, hannunta kuma riƙe da brush an zuba masa mai. Ɗaurin ƙirji ne a jikinta sai kuma wani ƙaramin tawul da ta rufe saman jikinta. Riƙai yana matsa mata ƙafafuwa. Zaunawa ya kusa da ita, ni kuma na zauna a ɗaya kujerar sai kallo na take kamar bata taɓa ganina ba. Gaba ɗaya ta yi wani sukuku kamar ba ita ba. Ni dai ban taɓa ganinta a cikin yanayi na tausayi ba sai yau. Mama, yanzu kika tashi? Eh Aliyu, ta amsa tana aje numfashi. Amma mama, ba kya jin daɗi ko? Ya tambaya cikin yanayin da ke nuna tsantsar kulawarsa gare ta. Musin ya duba na ai, kuma yanzu idan na yi wanka na karya zan sha magani. Mama, ina kwana? Na faɗa ina ɗan rusuna kai na alamar girmamawa. Sai ta kalle ni kawai ta kasa amsa min kamar mai jin nauyi ko kunya. Miƙewa ta yi tsaye ba tare da ta amsa min ba ta nufi hanyar ɗakinta. Sai da ta yi rabin benen sannan ta jiyo ta kalle ni sai kuma ta ɗauke kai ta shige ɗakinta. Ku ba ku iya gaisuwa ba ne? Magana Aliyu ta sa na mai da duba na gurin Maryam da ke gyaran kukumba da Riƙayya wacce ta gama matsa mama Fulani ƙafafuwanta. Ina kwana ya Aliyu? Har sauri suke gurin gaishe shi suna haɗa baki. Ba ni ba, ita. Matata ce, yadda kuke girmama na ita ma haka za ku girmama ta. Ya faɗa babu alamar wasa a tare da shi. Tsakanin Riƙayya da Maryam ban san wa ya fi nauyin baki gurin gaishe ni ba. Ni kamar wata irin kunya ce da girma na ji sun rufe ni a lokaci ɗaya. Ba dan na san zai tilasta ni amsa ba da ba zan amsa ba. Sosai na ji daraja ta ta ɗagu, ba kuma dan sun san wace ce ni a yanzu ba. Sai dan auren ɗan uwansu da nake wanda ya zama dole su girmama ni ko da kuwa sun haife ni ne. Taso mu je ɓangaren Ami mu gaishe da su. Ba musu na miƙe tsaye ina gaba yana bayana har muka fito daga ɓangaren Mama Fulani. Muka nufi ɓangaren Ammi. Ba dan mama tana jin kunyarki da nauyinki ba da yanzu ta rungume ki tana ta murna. Sai ta nuna miki jin daɗinta da farin cikinta akan samun cikinki. Ban ce masa komai ba muka ci gaba da tafiya. Fuskarsa ba yabo ba fallasa muka shigo ɓangaren Ammi. Sai dai muna shiga falon ganin mu Hussein zaune ya sa shi ya canza fuska kamar bai ji daɗi ba. Ni kam har na yi farar zan fara masa magana sai na tuna cewa ina da aure a yanzu kuma ina tare da Aliyu. A saman kujera yake a zaune kamar yadda Ammi da Nana suke zaune a saman kujera. Tunda na yi sallama ya ɗago kansa ya kalle ni sai ya maida idonsa gurin wayarsa bai sake ɗagowa ba. Har na zauna ina gaisawa da Ammi da Nana, Aliyu ma ya gaishe da ita. Sannan Muhsin ya miƙe ya fice daga falon idonsa akan wayarsa. Ni kuma na bi shi da ido. Ina jiyowa Aliyu ya watsa min wata irin harara a siga da babu wanda zai iya gani ya fahimta sai ni da aka yi wa. Miƙewa ya fice daga ɓangaren Ammi ya bar ni a nan. Ni kuwa na tashi na koma kusa da Nana na zauna a kusa da ita na ɗora kaina a saman ƙafafuwanta. Sai ta fara shafa kaina tana murmushi. Aliyu. San bai ji daɗin ganin Muhsin ba, ba kuma don komai ba sai dan yana tare da Ata. Idan ya tuna cewar Muhsin ya taɓa son Ata abin yana taɓa mishi rai kuma yana jin babu daɗi. Duk kuwa da kasancewar ya aure ta, amma wannan kishin yana nan a ransa. Ko da ya shigo ɓangaren Mama Fulani ya yi zaton zai samu Muhsin a falo ko ɗakin Mama Fulanin, amma sai ya samu akasin hakan. Domin Mama Fulani ce kaɗai a ɗakin zaune riƙe da brush ɗin ɗazu, tana ta kallon wani guri kamar mai tunani. Shigowarsa ma sai da ya sa ta ta zabura. Mama, har yanzu laifina kike gani? Bata ce masa komai ba sai cije leɓanta da ta yi a yanayin damuwa. Wallahi Mama, Nasir ne ya kawo min wannan shawara, amma ba wai na yi da wata manufar ba ne. Ina maka murna Aliyu, wannan babban abin farin ciki ne da jin daɗi. Ba zan iya faɗa maka ko misalta maka yadda nake ji a yanzu ba, sai dai abin baƙin cikin ba zan iya nunawa ba. Saboda me mama? Kai ma ka sani Aliyu, duk wani abu da zan musu a yanzu ko na nuna farin ciki na ba yadda za su yi da ni ba. Kuma har abada Ata ba za ta daina ganin cewa ba na son ta ba, balle kuma abin da yake cikinta. Aliyu, kunyar kaina nake ji, kunyar kaina nake ji sosai. Ta faɗa idan ta cike da ƙwalla har ya fara sauko mata. Murmushi Aliyu yayi yana ƙoƙarin nuna mata shi wannan ba abin damuwa ba ne. Ai a rashin sani kika aikata mama, kuma ni ɗanki ne. Ayusha ta sani dole zaki so abin da yake cikinta tunda har kina so na. Na faɗa mata ba ni da kamar ke da momi a duniyan nan. Ni yanzu ma abin da nake so idan kin yi wankan dan Allah ki shirya ki je ki wa mamanta magana. Ki ce mata ta bar min matata, ni ba sai ta je da ita can Nijar ɗin ba. Nijar za su tafi? Ta tambaya tana share hawayenta. Eh, ta faɗa min tun shekaran jiya cewar mamanta ta ce za su tafi ta ga danginta, kuma tare da sarkin Agadas ɗin za su wuce. To da na yi niyyar na bi ta mu tafi tare, amma yanzu na canza shawara gaskiya.
Dan tafiya ce mai nisa, sannan kuma a zo a fara jagal-jagal ɗin yawon gurin dangi. Cikin zai iya samun matsala. Gaskiya ni ma ban goyi bayan tafiyar ta yanzu ba. Ta ya za ta fara yawo da ƙaramin ciki? Shi yasa nake son ki mama, kina da mugun fahimta. Yanzu dai ki wanka sai ki je ki magana da mamanta, ki roƙar min ita. A'a, ni ba zan iya ba. Za ki iya mama. No, no Aliyu, I can't. Ai da kunya ne maganan nan a yanzu. Duk wani abu da zan musu kar suke kallo na. Jiya mahaifiyarta kasa sakewa ta da ni. Ita ma Atan ba so za ta yi ba wallahi, balle har ta yi tunanin wani abin kirki zan mata. Mama dan Allah, saboda ni. Ai za ki iya yin komai da ni ko? Ta gyaɗa kai cikin damuwa. To ki magana da ita a matsayinki na uwata kuma saboda jikanki, ba wai don abin da kika aikata cikin rashin sani ba. Yawun bakinta ta haɗiye ta tashi ta nufi banɗakin cikin yanayin damuwa. Bayan ta fito ta zauna a bakin gado tana faɗin, ina ganin zai fi kyau idan ka haƙura ka bi matarka Aliyu, ko kuma ka kira momi ko Ammi ka roƙe su su yi wa mahaifiyar ta magana, ko za ta ɗan barta zuwa wani lokaci har cikin nata ya ƙwari. Aliyu ya ɗago da kansa daga wayarsa da yake kallo. Ko na bi ta hankali na ba zai kwanta ba wallahi. Kuma kin san babu wanda zai iya shige min gaba ya ruwa da tsaki akan wannan lamarin sai ki. Ba zan iya ba Aliyu. Wallahi ina tsananin jin kunyar kaina, balle kuma na haɗa ido da Ata ko mahaifiyarta. Da a ce dai komai bai faru ba da yanzu ba haka ba. Amma mama, Aliyu ba zan iya ba. Dan Allah ka je ka samu Ammi ko abbanku, kai musu maganar. Ta amsa masa kai tsaye da dukkanin gaskiyarta. Ta yama za ta iya zuwa ta ce za ta roƙa a bar Ata saboda cikinta? Yarinyar da ta gama wulaƙantawa ta aibanta ta. Ai wannan ma ya zama rashin kunya. Aliyu bai sake cewa komai ba ya miƙe tsaye ya fice. Har ga Allah baya son tafiyar Ata garin nan yanzu. Ya san duk yanda zai bata kulawa a nan dole a can sai ya ɗaga mata ƙafa. Wani abun ma ba a gaban idonsa za ta yi ba. Gashi tafiya ce ba nan kusa ba. Wa ya sani ma ko a ce sai ta ga dangi kowa da kowa tukunna za su dawo. Ba wai baya son haɗuwarta da danginta ba ne. Shi yadda za a yi jigila da cikin ne baya so. Yana son tilasta Mama Fulani ta yi magana da Nana ne saboda bakinta da na Nana ya haɗu a wani gurin na nuna wa Ata kulawa. Ko da ba za ta yadda ba aƙalla ya san Nana za ta san cewa Mama Fulani ta damu a yanzu. Sannan hakan da za ta yi a yanzu mataki ne na murje ido ta nuna komai ba komai ba yadda za a taru a zama abu ɗaya. Amma sai dai ya kasa samun hakan daga gare ta. Ya san abin da Mama Fulani ta aikata ba daidai ba ne. Shi kanshi baya ganin laifinta ko kuskurenta sai yanzu da yake ƙoƙarin gyara nashi kuskuren. Cikin mota ya koma ya zauna ya kira wayan Nasir tana ringin ya ɗauka kamar dama jira yake. Baban bebi gani a hanyar gidanka fa ni da madan ne. Gurin me? Za ta zo ta ga Ata ne, ka san ba su taɓa haɗuwa ba. Sannan kuma za ta taya ta murna samun ciki. Yar dariya Aliyu yayi, shi kanshi Nasir ɗin sai da yayi dariya sannan Aliyu ya ɗora da ba ma gida ai. Ni da ita muna gurin mama. Nasir ina son magana da kai. Ayya, to bari na sauke ta a gidan yayarta sai na same ka a can. Alright. Kashe wayar yayi yana kallon gadin ɗin da ke gabansa inda ya faka motarsa. Fita yayi daga motar ya nufi ɓangaren Ammi sai kuma ya samu kansa da kasa shiga ciki domin jin kunyar Nana yake sosai. Shi kanshi har mamakin abin yake domin ko iyayen Rahama yana sakewa da su kai tsaye yake nuna musu baya son matar shi ta yi nisa da shi balle kuma a ce tana da ciki abin da yake ƙauna. Har ya ciro wayarsa zai kira Ata sai ya tuna bai saka mata layi a cikin wayar ba. A take ya aika wa Nasir text sannan ya juyo zai dawo ɓangaren Mama Fulani sai kuma ya hango Musin ya shiga can ɗin. Sai kawai ya nufi gate yana ta sake-sake a ransa. Ba zai iya fuskantar Nana ya gaya mata kai tsaye ba. Haka kuma idan Mama Fulani ba za ta iya zuwa ta yi wa Nana magana ba, to ba zai iya roƙon Ammi ba. Domin a ganinsa idan har Nana da Mama Fulani ba su samu fahimtar juna ba, to shi kanshi yana cikin matsala. Bakin gate ɗin ya fito ya tsaya yana ta danna wayarsa. Nambar Rahama ya kira ta ringin ta katse ba a ɗaga ba, ya sake kira ba a ɗaga ba, ya san wannan baya rasa nasaba da fushin da take da shi. Sai kawai ya aika mata da saƙo. Jin motsin mutum da ya a bayansa zuciyarsa ta raya masa cewar Ata ce. Dan ya san ita kaɗai ce za ta iya masa haka duk duniya. Sai kawai ya sa hannu ya riƙo ta ta baya ya juyo da ita, sai ta saka dariya. Me ya kawo ki nan? Ai na ga lokacin da ka zo gurin Ammi sai kuma ka koma. Kallon ta yayi sai kuma ya kalli gate ɗin gidan su Kamal. A take zuciyarsa ta raya masa cewar Kamal zai iya fitowa ya ganta. Kuma abin da ya fi tsana a yanzu shine wani wanda ya taɓa son Ata ya ganta. Haka duk lokacin da ya tuna cewar Ata ta furta masa cewa tana son Kamal sai ya ji babu daɗi. Koma ciki, ni ma Nasir nake jira. To mu jira shi tare. Me yasa ka fasa shigowa ciki? Kunyan mama nake ji. Ke ma ki je ciki, Mama Fulani tana son magana da ke. Ni? Shiga gida mana. Ya faɗa mata a hankali yana kallon cikin ƙwayar idonta. Wani irin ƙaunata yake ji har cikin ransa. I love you. Ya faɗa mata a hankali.
Sannan ya kama hannunta ya riƙe, sai kuma ya sa ɗaya hannun nasa ya buɗe mata ƙofar gate ɗin. Har ta juya ta shiga ciki sai Muhsin ya faɗo masa a rai. Sai ya saurin binta a baya. Baby na, karki je yanzu, zo mi magana da ke a mota. Gaba ya zuwa gurin mota, ita kuma ta biyo bayan shi. Ta jingina a jikin mota, shi kuma ya tsaya daga gabanta yana ta kallanta daga sama har zuwa ƙasa. Wani daɗi yake ji wai cikinsa ne a jikinta. Baby na, gobe mama za ta tafi ko? Eh, kuma da ni za ta tafi. Ni kuma ki yaya da ni? Sai na je da kai. Ai ba a zuwa yawo da babba. To sai ka zauna har mu dawo. Za ki iya tafiya ki banna a nan? Sai ta yi shiru, ta yi ƙasa da kanta. Baby na, kin ga kina da ciki, kuma cikin nan sabo ne. Maganin ki ma yanzu za ki fara sha idan na siyo. Kuma kin ga ciki yana son kulawa musamman idan sabo ne. Ba na son ki yi tafiyan nan dan Allah. Kafaɗa ta makale ta turo baki. Ni gaskiya ina so na ga ‘yan uwan mamana, kuma su ma ai za su so su gani. Baby na, ciki baya son jigila da yawan zirga-zirga idan yana ƙarami. Ba za ki iya kula da shi yadda ya kamata ba. To ai sai mu je tare da kai tunda baka yarda da ni ba. Dama ai ya kamata na je, saboda na san iyalinki su ma su san ni. Amma wannan cikin ne yasa na canza tunani. Ni gaskiya ina so na je, kuma Nana ba za ta ji daɗi ba idan ban je ba. Ba na ce ki daina ce mata haka ba? To mama, idan na ce zan bi ku yanzu ai ya zama na yi rashin kunya. Kuma kin ga idan mun je ba guri ɗaya za mu tsaya ba. Dole za ki je nan ki je can ganin dangi. Wallahi Ata, cikin nan a jikinki kawai yake, amma jin shi nake kamar a cikina. Ni da akwai yadda za a yi a dawo da shi jikina sai ki je ki abin da zaki. Baki san yadda nake jin cikin nan ba ne. Ya faɗa cikin yanayin damuwa, domin har ga Allah shi gani yake idan ta yi wata wahala zai iya rasa cikin. Dariya ta yi masa sosai, kamun ta ce wani abu suka ji hon a bakin gate, mai gadin kuma ya buɗe. Wanda hakan ya bawa Nasir daman shigowa ciki da motarsa. Ata ta mai da dubanta gurin motarsa sai da ya faka a kusa da motar Aliyu, sannan ya buɗe ya fito. Shi ko Aliyu har lokacin Ata yake kallo ya kasa ɗauke idonsa. Sai da Nasir ya fito daga motarsa na ya juyo yana kallonsa. Madam, congratulations. Aliyu ya kalli Ata wacce ta yi ƙasa da kanta tana jin kunya. Shi kuma ya murmushi yana saka hannunsa a aljihu. Ina wuni? Ta gaishe shi cike da kunya. Lafiya ƙalau, ya jikin naki? Na ji sauƙi. Ta juya da sauri ta nufi ɓangaren Mama Fulani. A lokacin ne kuma Muhsin ya fito daga ɓangaren, ita kuma ta shiga. Aliyu ya buɗe motarsa ya ɗauko takardar magani ya miƙa wa Nasir. Sawa za ka yi abinci ko mana wannan. Na so na siya a asibitin kuma sai ban samu dama ba. Ka ce kana son magana da ni. Nasir ya faɗa bayan ya karɓi takardar. Eh, zancen tafiyan nan ne Nasir. Ba na son zuwanta, kuma na rasa yadda zan shawo kan abin. Gashi kuma Mama Fulani ta ƙi yadda ta yi magana da mahaifiyarta. Sannan ka san Momi, ita ba magana za ta yi ba. To kai meye damuwarka da zuwanta? Ba abun farin ciki ba ne? Kai ma ai sai ka je ka ga danginta su ma su ganka. Na sani ai Nasir, cikin nan ne ka san ƙarami ne. Aliyu, ba fa akan ka aka fara ciki ba. Wannan ba dalili ba ne, kuma ka san baka isa ka samu mahaifiyarta da wannan maganar ba. Dama ɗaya ce da kai, ka bi ta kawai ku tafi ka je ka ga danginta. Idan ma ba za ka bar ta ta daɗe ba sai ku dawo, in ya so in ta haihu sai ku koma. Amma idan kana ganin za ka iya shawo kanta ta yadda ta zauna shi kenan. Wallahi Nasir, ba za ta yadda ba. To ai kai ma ka sani, yadda take ɗaukin ganin ‘yan uwanta kamar yadda kake ɗaukin cikin jikinta ne. Aliyu ya yi murmushi domin shi kaɗai ya san yadda yake ji akan cikin nan nata. Gobe ne fa tafiyar. Shirin ka ai ba mai wahala ba ne, ka shirya kawai ka bi su. Babba da ni? To ya ka iya, ƙauna ce sila. Dariya Nasir yayi yayin da Aliyu kuma ya yi murmushi kamar yadda ya saba. Bayan fita Aliyu, Mama Fulani ta ɗauki wayarta ta kira Momi. Ta labarta mata abin da ya faru tana roƙonta da taimana na magana saboda ta fi ganin ƙimar ta sama da ita. Kuma ta ga kamar ran Aliyu ya ɓaci saboda ta ce ba za ta yi maganar ba. Wannan aikin ki ne Fulani. Ke da ɗanki akwai wanda ya isa ya shiga tsakaninku ne? Haka ne. To amma da dai a ce duk wannan abin bai faru ba da zan iya yin komai. Amma yanzu ba ni da wannan 'yancin. Ki manta da abin da ya faru. Duk abin da ya faru kin aikata ne a cikin rashin sani da kuma rashin tunani. Daga ke har ɗanki kun yi wa talaka da talauci wata gurguwar fahimta. Ba kwa ganin ƙimar wanda ba shi da shi. Matuƙar mutum talaka ne ba shi da ƙima da wani ‘yanci a gurinku. Shi yasa ba a son munana ƙiyayya ko tsananta soyayya. Wata rana wanda kake ƙi zai iya zama masoyinka, wanda kuma ka so ya iya zama maƙiyinka. Tunda Nasir ya kira ni ya labarta min zancen cikin nan na ji biki kira ni ba, na san baki a cikin jin daɗi. Ba kuma wai na samun cikin ba, sai na jin kunya abin da kika aikata. A yau duk wata naira da izza da dukiya da kike takama da ita Fulani Ata ta dama ki ta shanye, tunda daga gurin kakarta kuke samun arzikin. Kuma na ji daɗin haka. Wataƙila da ba ta haka abin ya zo ba da har yanzu biki gane cewar akan kuskure kike ba. Wataƙila da har gobe ba za ki yi nadama ba balle ko a ranki ki ji cewar kina aikata wani abu da ba daidai ba.
Na tabbatar da ta hanyar ɗanki Ata ta yi arziki da har jibi sai kin goranta mata, kuma ki riƙa kallanta da wannan tambarin na talauci wanda ba ita ta yi wa kanta shi ba. Amma da Allah ya so nuna miki isarsa da ikonsa, sai ya kawo wanda daga ke har Rahaman kuna zaune a ƙarƙashin inuwarsa ne, kuma kuka waye gari jininsa kuke wulaƙantawa. Tunda momi take magana Mama Fulani take hawaye, kowane harafi da za a haɗa shi da ɗan uwansa ya ba da ma'ana sai da ya taɓa zuciyar Mama Fulani. Abin da ya faru dai ya riga ya faru. Ki manta da komai, ki mai da komai ba komai ba. Ki murje ido ki nuna Ata kulawa da ƙauna domin su ne abin da take buƙata a yanzu. Har yanzu akwai abubuwan da Ata ta rasa, kamar ilimi, mu'amala da mutane, zamantakewar rayuwa, girki da kuma zaman aure. Ata yarinya ce da har yanzu bata waye da wasu abubuwa ba. Za ki iya maye mata gurbinsa a yanzu. Cikin hikima za ki iya nuna mata soyayya da nadamar abin da kika aikata. Ko ba yanzu ba na sani, wata rana dole za ki so Ata, ki zauna da ita, tunda ɗanki take aure. Fulani, wannan ya ishe ki izina cewa talaka ba abin wulaƙantawa ba ne, ko da ba ta irin sigar Ata ya zo miki ba. Baki san inda talakan nan zai iya taimakon ki ba wata rana. Ita rayuwar duniya makaranta ce, dukiya da talauci kuma dukkan su jarabawa ne daga Allah. Ya kamata ki gane wannan. Mama Fulani ta gyaɗa kai kamar momi na gabanta, sannan ta sa hannu ta share hawayenta. Na gane, amma har yanzu ina jin tsoro, kuma kunya nake ji sosai. Wallahi ki gode wa Allah da ya nuna miki haka tun yanzu, ba sai da kika faɗa ta mummunar rayuwar ba, kuma ya sa kika sadu da atake. Dama can ban ga wani abin ɗagawa a dukiyar da zaka mutu ka barta ba, ko arzikin da ba zai iya hana ka ciwo, tsufa balle mutuwa ba. Yanzu dai abin da ya fi ki tashi ki je ki yi magana da mahaifiyarta, ki yi kamar komai bai faru ba. Ni kaina bana ra'ayin zuwanta gida a yanzu, domin na san halin ɗanki, ba komai zai iya gani ya ce zai ɗauki ido ba. Sai ya iya musu rashin kunya a masarauta, kuma kin san ba a son haka. Gara dai sai cikin yayi ƙwari sa tafi. Allah momi, ba zan iya ba, abin da kunya sosai. Daga ɗaya ɓangaren momi ta yi dariya jin abin da Mama Fulani ta faɗa. Wai kunya. Yau Mama Fulani ce take cewa tana jin kunyar yin wani abu. Ba wacce ke bugun gaba tana ganin cewa ita tafi kowa ba, za kuma ta iya tunkara kowa ta faɗa masa magana kai tsaye. Kuma kunyar ma wai ta Ata. Yarinyar da ta gama wulaƙanta ta nuna mata cewa ita ba komai ba ce. Na faɗa miki, idan kika ce za ki ɗauki zancen kunya ki saka a ranki to za ki cutar da kanki ne kuma ki cutar da ɗanki. Za ki kasa masa abin da yake so ne, ke ma ki kasa yi wa kanki. Ni dai ina farin ciki da jin halin nan naki ya sauko. Wallahi na daɗe ina jiran zuwan wannan rana, amma ban samu ba sai yau. Na daɗe ina nuna muku abin da kuke kuskure ne, amma kuka kasa fahimta har sai da Ata ta zo. Lalle Ata ta zama alheri a familinmu. To, dama haka abu yake. Ɗan hakin da ka raina aka ce shi ke tsone maka ido, kuma shi Ubangiji babu ta yanda baya nuna ishararsa. Abokan hira, labari fa ya taho gangara, kuma mun nisa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.